وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إن شاء الله سبحانه وتعالى za mu ci gaba ga bayani game da matsala. Yau za mu yi magana akan azumi, domin shi ne a abin da muke ciki. Sai mu ɗan tattaɓo matsaloli da sauran abubuwa waɗanda sun ka danganci azumi, domin mu ƙara fahimtar abubuwan da a ciki. Na farko, azumi wajibi ne, yana cikin shika-shikan musulunci guda biyar waɗanda Allah subhanahu wata'ala ya gina addini a kansu. Na ɗaya kalmar shahada, na biyu sallah, na uku azumi, na huɗu zakka, na biyar hajji. Kaga azumi shine na uku cikin shika-shikan musulunci guda biyar. To azumi, Allah subhanahu wata'ala ya ba mu daraja ce wadda za mu siffantu da siffa ta mala'ikun Allah. Mala'ikun Allah ba su ci, ba su sha, ba maza ba ne, ba mata ba ne. Mu kuma an ka ce kara mu ci, kara mu sha, mata kada su yi abin da an makamanci da sha'awa game da mazansu, su ma maza kada su yi abin da ya kamanta da sha'awa game da matansu ta gehen saduwa kuma makamancin haka. Sa'an nan har yau mala'ikun Allah ba su saba ma Allah. Mu ma ana so dole da mutum yake ɗauke da azumin watan Ramadan ya zama mutum na tsacce, mai kamun kai, mai canceni, mai hana kai ne sabon Allah gwargwaron iko. Ba a son mutum yana ɗauke da azumi kuma yana abubuwan da ba daidai ba. Domin Allah subhanahu wata'ala ya wajabta wa muna azumi, ya ce la'allakum tattaqun, ko da za ku ji tsoron Allah. Kaga kenan ya kamata in mutum na ɗauke da azumi, ko musamman a ce cikin watan Ramadan, ya siffantu da siffa ta tsoron Allah, a ga tsoron Allah da dukkanin ayyuka ne. In mai hali kake, don Allah ka taimaka ma bayan Allah waɗanda ba su da. Abin da ya samu ka ƙara magana akan taimakon bayan Allah. Wato yanzu ana cikin wani yanayi, al'umma ba su da kuɗi, kuma ga tsadar rayuwa cikin wanda ƙasar tamu. Kuma Allah ya jarabce mu bisa ga muna saba mishi, ya aiko mana jarabawa ta mun samu shugabanni waɗanda ba su tausan mu. To mu ba mu tsakanin talakawa da masu wadata da masu kuɗi, in an ka kama taimakekeniya juna, insha Allah abin zai yi sauƙi. Amma muddin babu taimakon juna, to ala ayyi halin in ba a yi anniya ba, haka za mu ta zama cikin matsaloli. Saboda yau in ɗan uwanka na cikin matsala kana jin daɗi, gobe tana iya kaiwa gare ka. Ko wace irin matsala ta, in talauci na yake ciki kana jin daɗi, to wata ran kana iya rasawa kai ma. In matsala ta curutoci shi ciki kana jin daɗi, to kai ma tana iya samuwa. Don haka sai mun zauna ga rayuwarmu mun ɗebe ƙiyayya da hasadar juna. Mun kama yi wa mutane, ko ba ka son mutum ne, kai mai riko na tsakani da Allah, ka ci amana ce. Amma wani saboda hasada da ƙiyayya sai ya bi hanyoyi na zalunta mutum. Har jiya mun fara karatu, an muka kawo ga bayani inda muka yi bayani akan waɗanda suka wa manzon Allah ko mun fara magana game da ayoyin da aka sauka suwa waɗanda sun ka warware wannan asiri da aka wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A lokacin da Jibril ya zo da shi da wannan Mika'il suka yi bayani game da wannan sihirin, aka ɗauko abin, ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya riƙa. Idan aka saukar da kula a'udhu bi rabbil falaq, sai laya guda ta kwaɗo, min sharri ma khalaq guda ta kwaɗo, wa min sharri ghasiqin idza waqab guda ta kwaɗo, wa min sharri nafasati fil 'uqad guda ta kwaɗo, wa min sharri hasidin idza hasad guda ta kwaɗo. An kai bismillahir rahmanir rahim, qul a'udhu bi rabbin nas Laya guda ta kace ta kwado, malikin nas guda ta kwado, ilahin nas guda ta kwado, min sharril waswasil khannas guda ta kwado, allazi yuwaswisu fi sudurin nas guda ta kwado, min aljinnati wan nas guda ta kwado. Sai ya zan gaba ɗai sun ka faɗo layi ko kowace ta faɗo ta kare. Sai an ka walwale asiri da waɗannan Falaki da Nasi. Don haka daga cikin abin da mutum zai karantawa Allah ya tsare shi daga sihirin mai sihiri, ko an yi shi tasiri kuma ko ya yi tasiri bai daɗewa ya kace, to mutum ya lizinci karatun Falaki da Nasi. Ya zama sun ce ana karantawa irin bayan magariba da bayan subahin haka, mutum shi Falaki uku, Falaki uku, Nasi uku. To insha Allah ko an yi wa mutum mugun aiki ko makamanci ne, sai ka yi mamaki su in ka riƙe su kullum kana yi. Duk ka yi subahin kai, to har yinin nan ya ƙare ko an yi ma bai tasiri insha Allah. Haka in ka yi magariba kai, to insha Allah har gobe bai tasiri. Don kaga da su ne an ka walwale sihirin da an kawo Annabi sallallahu alaihi wasallam, Falaki da Nasi. To sai mu ci gaba da karatu game da azumi. A mun faro bayani game da azumi. Azumi idan mutum ya ɗauko shi, to akwai abubuwa daban-daban waɗanda ke kare azumin, kuma sai mutum ya kiyaye. Daga cikinsu akwai ci ko sha ko saduwa ko kusantar ta mai yawa, in dai ya zama wani abu mai tsawon ma kan ya hito irin mazi ko mani, to azumi ya kare. To in azumi ya karya sai an yi gyara ne, ma'ana za ka yi ranko guda bayan sallah. Kuma niyyar da muke ɗauka ta azumi jam'i, in ka ɗauko ta ba ta kacewa, babu abin da zai lalata ma azumi sirar da ba ta kacewa sirar da azumin ka ya lalace. In azumin ka ya lalace, niyyar da ka ɗau ta jam'i ta lalace. Ko ba ka cewa na yi niyyar tomayewa, ko ka san wani na iya wayo ya ce na yi niyyar tomayewa, to ba su ce ana niyyar tomayewa ba. Sai dai mutum ya yi ma kowane tashi niyya kullum har Ramadanu shi ƙare, kullum mutum ya ma azumi kowane niyya ce. Sai game da mata, mace wadda ta tashi da subahi ta ga alamun samun tsarki, to za ta kama waya wuri akai akai mace. Da ke tashi wajajen 4 ki diba tsarkinki, kamar mace mai al'ada ko wadda adda matsala ta jini. Wajajen 4 ki kula da tsarkin ki sosai. Kuma in kin ga alamun ɗaukewar jini wajajen 4, wani wataran yana nuna alama ta ɗaukewa. To da ke ga alama ce sai ki maza ki sahur. Ki maza ki yi sahur. Ka ga nan sahur ya rinjaye ya rige niyya ko? Don ni don gudun saje na aka ce miki ki maza ki sahur. In kin ci abincin ki sai ki ɗaya zakari jujjin ki ta yake ba. To kina samun tsarki da minti guda ko biyu kamin as-salatu. To niyya ɗaya zaki. Kina diba ki tabbatar da haƙiƙa ke samu tsarki, to sai ki niyya ki. Ke ga sahur nan ya umarni. Dan kila a ce sai ke samu tsarki za ki cin abinci. Kina diba ke samu tsarki kin taho kamin ki sahur a kira. Kaga saje ya ci miki dan sai ke wannan azumi. Amma da ke ga alamun tsarki sai ki ci tuwon ki lafiya lau. Ki sha ruwan ki amma ke to azumi. Misali sai ki jira da ke ga ke samu tsarki ko da minti guda ne kamin a yi asalatu, ko da da sakan guda na misali walau bila hazatin sun kace mace ta ga tabbacin hakika ta samu tsarki, to sai ki maza ki niyya azumin ranar. Shi ke nan sai ki dai ki yi wankan ki yaran nan ki in baya a salatu ki da ki duk ɗaya sai ki yi wankan ki, sai ki ci gaba da azumin ki lafiya. Haka zalika idan mace ta ga alamun tahowar al'ada shi ke ka gane in ta ga alamun ɗaukewar ta ba a ce ta ɗau azumi ba ko sai dai ta yi ta ci abincinta don gudun saje. Mun kula ba wai da ta ga alamun ɗaukewa ta bai ɗauke ɗin za ta niyya ba, a'a za ta yi kakantare ci abinci sai ta ɗan saurara.
Ta bi ta bi ta bi, tana yi tana kula. Da ta ga ta samu tsarki, tana diba ta tsarki, sai ta yi niyyar azumi na ta. Kaga in ta yi niyyar azumi, sai ta yi da baya ta yi wankan. To wanda ita ko ta ga alamun tahowa al'ada irin jiki, wata tana yawan mirɗan mara misali, ko da mara ta mirɗa sai ta ji alama ta cewa al'ada ta ake, kamin a jima sai al'ada ta kuma. To irin ta ita yadda za ta yi, da ta tashi da jijjihin nan ta ga alamun yadda ciki kila ko mara ko makamancin ne yanayin da ta gaji wanda da ta ji shi yanzu al'ada ta taho mata. To in ta ji shi ba ta da azumi. Mun kula, saboda me? Saboda bai taho ba. To ke ji shi ke aji azumi sai ya taho ba. To shi ko ni a ake nan sai mutum ka fara. To don haka mu mata sai kun kula sosai, kun yi mu matsaloli na addini. Gehen sallah kuna da matsaloli game da tsarki, gehen azumi ma haka, sai kun kula sosai. Kuma duk kin ga abin da baki amince ba ko baki sai da zaki ki tambaya. Addini wa in kai shi ba wani Allah ya ce ba a karɓa ba, wahala ce kawai kake yi. To idan mace ta ga alamun tahowar jini lokacin sahur, to za ta kama yi tana dibawa. Amma ki yi niyya kike sahur, ki yi sahur ki yi niyya. Ke san ko me aka ce ki yi sahur ki yi niyya? Ba dole ne sai ya taho miki ba, ba dole ne sai ya taho miki ba. Kuma yanzu da kike yanzu daga jiki misali, azumi dole na gare idan ba ki ɗauke da al'ada. Don haka za ki yi sahur ki yi niyya. Ko da ke ji alamun tahowar al'ada, in dai ba ita ɗin ki gani ba, to sai ki yi sahur ki yi niyya kawai. Sai ki zanka yi kina mayawu kina ɗan dibawa. In an ka yi asalatu da ke.